Akwai wuraren da in ba polio da zaɓe ba, ba abin da yake zuwa musu. A duk shekara ko bayan wata 2, 3 za su dinga ganin masu akwatin polio. Su ne duk lungu da ƙauye sai an shiga an kai an maka. In ba haka ba, sai bayan shekara 4 aka yi musu akwatin zaɓe. Ba inda suke ganin akwai gwamnati. Akwai lokacin da muka taɓa zuwa wani aiki a wani ƙauye ƙarƙashin wani ward a ƙarshen Najeriya, can arewa kusa da Maigatari, kusa da Macina, ƙarshen Najeriya. Muka je wani aikin a hukumar mai sunanta ƙidaya, wani sampling ake yi. Wallahi da muka je, bana mantawa, wani gidan wani mutum, mafarauci ne, baushe ne. Muna ƙarasowa da ya hangan mugo mota ya turo karnuka, kuma ya ja ɗamarar a basa kawai ya cooking, ya ce kar mu ƙaraso. Ha, ya ce to me yake faruwa? Allah ya sa akwai wakilin hakimin yankin gaba ɗaya, muna tare da shi. Don haka da ya tsaya ya fara masa masa daga nesa, ya ce ba sa son polio ɗin, ai lokacin zaɓe bai kusa ba. Kawai ya san shi a lissafinsa waɗannan abubuwan guda biyu kawai a su ne talaka yake ganin me, a shi ne yake ganin presence ɗin gwamnati. Ba ruwa, ba wutar lantarki, kada ka yi magana titi, kada ka yi magana titi. Daga local government ɗin in muka tashi da sabuwar Hilux ƙarfe 6, a ƙarfe 8, sai 10:30 muke ƙarasa a ƙauyen. Awa 2:30 muke a cikin local government guda ɗaya. Wallahi ba su san cewa akwai gwamnati ba. Don haka da suka gan mu, sai daga baya musu bayani, ya ce a'a, mu fa kawai 'yan tambayoyi za mu masa, ba polio muka zo ba, kuma ba 'yan siyasa ba ne. Sannan dai da ƙyar da ya masa bayani ya yadda muka ƙaraso, shi ma ya matso daga kusa, ba mu je ƙarasa wajensa ba, ya kora karnukan a gefe, don da karnukan wannan ba zai yiwu a tattauna ba. Muka dan masa tambayoyin da zamu yi, muka ɗauki coordinates wurin saboda ana geomapping da wane ne, sannan muka samu muka taho. Mahallu shahid, wannan yanzu ya san akwai gwamnati. Me yasa yake protesting? Saboda ba a san da shi ba. Kawai sai in zaɓe ya zo, ko kuma idan lokacin ana buƙatar za a yi masa polio, wannan ce kaɗai. Ko kana duk lungun da kake a arewacin Najeriya sai an je an zuba maka. Shi yasa ma wasu suke ta sa mata ayar tambaya, ko ba haka ba? Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ko ba haka ba? Akwai wuraren da in ba polio da zaɓe ba, ba abin da yake zuwa musu. A duk shekara ko bayan wata 2, 3 za su dinga ganin masu akwatin polio. Su ne duk lungu da ƙauye sai an shiga an kai an maka. In ba haka ba, sai bayan shekara 4 aka yi musu akwatin zaɓe. Ba inda suke ganin akwai gwamnati. Akwai lokacin da muka taɓa zuwa wani aiki a wani ƙauye ƙarƙashin wani ward a ƙarshen Najeriya, can arewa kusa da Maigatari, kusa da Macina, ƙarshen Najeriya. Muka je wani aikin a hukumar mai sunanta ƙidaya, wani sampling ake yi. Wallahi da muka je, bana mantawa, wani gidan wani mutum, mafarauci ne, baushe ne. Muna ƙarasowa da ya hangan mugo mota ya turo karnuka, kuma ya ja ɗamarar a basa kawai ya cooking, ya ce kar mu ƙaraso. Ha, ya ce to me yake faruwa? Allah ya sa akwai wakilin hakimin yankin gaba ɗaya, muna tare da shi. Don haka da ya tsaya ya fara masa masa daga nesa, ya ce ba sa son polio ɗin, ai lokacin zaɓe bai kusa ba. Kawai ya san shi a lissafinsa waɗannan abubuwan guda biyu kawai a su ne talaka yake ganin me, a shi ne yake ganin presence ɗin gwamnati. Ba ruwa, ba wutar lantarki, kada ka yi magana titi, kada ka yi magana titi. Daga local government ɗin in muka tashi da sabuwar Hilux ƙarfe 6, a ƙarfe 8, sai 10:30 muke ƙarasa a ƙauyen. Awa 2:30 muke a cikin local government guda ɗaya. Wallahi ba su san cewa akwai gwamnati ba. Don haka da suka gan mu, sai daga baya musu bayani, ya ce a'a, mu fa kawai 'yan tambayoyi za mu masa, ba polio muka zo ba, kuma ba 'yan siyasa ba ne. Sannan dai da ƙyar da ya masa bayani ya yadda muka ƙaraso, shi ma ya matso daga kusa, ba mu je ƙarasa wajensa ba, ya kora karnukan a gefe, don da karnukan wannan ba zai yiwu a tattauna ba. Muka dan masa tambayoyin da zamu yi, muka ɗauki coordinates wurin saboda ana geomapping da wane ne, sannan muka samu muka taho. Mahallu shahid, wannan yanzu ya san akwai gwamnati. Me yasa yake protesting? Saboda ba a san da shi ba. Kawai sai in zaɓe ya zo, ko kuma idan lokacin ana buƙatar za a yi masa polio, wannan ce kaɗai. Ko kana duk lungun da kake a arewacin Najeriya sai an je an zuba maka. Shi yasa ma wasu suke ta sa mata ayar tambaya, ko ba haka ba? Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ko ba haka ba? Akwai wuraren da In ba polio da zaɓe ba, ba abin da yake zuwa musu. A duk shekara ko bayan wata 2, 3 za su dinga ganin masu akwatin polio. Su ne duk lungu da ƙauye sai an shiga an kai an maka. In ba haka ba, sai bayan shekara 4 aka kai musu akwatin zaɓe. Ba inda suke ganin akwai gwamnati. Akwai lokacin da muka taɓa zuwa wani aiki a wani ƙauye ƙarƙashin wani ward a ƙarshen Najeriya, can arewa kusa da Maigatari, kusa da Macina, ƙarshen Najeriya. Muka je wani aikin a hukumar mai sunanta ƙidaya, wani sampling ake yi. Wallahi da muka je, bana mantawa, wani gidan wani mutum, mafarauci ne, baushe ne. Muna ƙarasowa da ya hangan mugo mota, ya turo karnuka, kuma ya ja ɗamarar a basa kawai ya kukin, ya ce kar mu ƙaraso. Ha, ya ce to me yake faruwa? Allah ya sa akwai wakilin hakimin yankin gaba ɗaya, muna tare da shi. Don haka da ya tsaya ya fara masa masa daga nesa, ya ce ba sa son polio ɗin, ai lokacin zaɓe bai kusa ba. Kawai ya san shi a lissafinsa waɗannan abubuwan guda biyu kawai a su ne talaka yake ganin me, a shi ne yake ganin presence ɗin gwamnati. Ba ruwa, ba wutar lantarki, kada ka yi magana titi, kada ka yi magana titi. Daga local government ɗin in muka tashi da sabuwar Hilux ƙarfe 6, a ƙarfe 8, sai 10:30 muke ƙarasa a ƙauyen. Awa 2:30 muke a cikin local government guda ɗaya. Wallahi ba su san cewa akwai gwamnati ba. Don haka da suka gan mu, sai daga baya musu bayani, ya ce a'a, mu fa kawai 'yan tambayoyi za mu masa, ba polio muka zo ba, kuma ba 'yan siyasa ba ne. Sannan dai da ƙyar da ya masa bayani ya yadda muka ƙaraso, shi ma ya matso daga kusa, ba mu je ƙarasa wajensa ba, ya kora karnukan a gefe, don da karnukan wannan ba zai yiwu a tattauna ba. Muka dan masa tambayoyin da zamu yi, muka ɗauki coordinates wurin, saboda ana geomapping da wane ne. Sannan muka samu muka tawo. Mahallu shahid, wannan yanzu ya san akwai gwamnati. Me yasa yake protesting? Saboda ba a san da shi ba. Kawai sai in zaɓe ya zo, ko kuma idan lokacin ana buƙatar za a yi masa polio, wannan ce kaɗai. Ko kana duk lungun da kake a arewacin Najeriya sai an je an zuba maka. Shi yasa ma wasu suke ta sa mata ayar tambaya, ko ba haka ba? Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ko ba haka ba?